Sun san cewa babban bango ne za a taɓa, sun san yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da mabiya a duniya. Ai kun san kun ci ƙarya kun kwana da yunwa a ce duk irin waɗannan sabata juyatan da aka yi a ce wai shugabanta bai sani ba shine Tinubu. To na rantse da Allah, Tinubu ka sani. Jagororin ECOWAS da kuka haɗa kai kuka fito da wannan maganar. Na rantse da Allah, in kana yi ne don neman yardar kan zauna akan mulki, wallahi sun kada kai zaɓe tun yanzu. Mun tabbatar maka da wannan, wallahi sun kada kai zaɓe. Ba yadda za a yi mu ci gaba da ƙara dangwala maka ƙuri'a bayan dama laifukan da kake da su a gurin mu musamman yan arewacin Najeriya, waɗanda su kaɗai sun isa su hana a ki dangwala maka ƙuri'a bayan waɗancan laifukan. Sannan yanzu ka yi laifin da tun da ka fara hawa mulki ba ka yi laifin da ya kai wannan ba. Wannan laifin shine most, shine laifin da babu wanda ya kai shi girma. Wannan shine laifin da shi kaɗai ya isa in tun da ka hau mulki ciyar da mu abin da muke so kake manna da salo kake bamu, duk inda muke buƙata a duniya kai mu kake iya. Wannan abin da ya faru akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi za su wargaza maka duka abin da kai. Kuma duk abin da za a gaya mana ba za mu gamsu ba. Ba za mu yarda da cewa shugabancin ECOWAS bai san abin da wannan alƙalin ya wannan zindikin dan wuta, wallahi ba za mu yarda da cewa ba ku sani ba. Saboda haka lalle ka sani, duk wanda kake neman yadda a gurinsa, kake neman sai an haɗa kai da ECOWAS an bar wannan alƙalin ya yanke wannan hukuncin sannan zaka samu dama ka ci gaba da mulki. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, ayabtaguna inda humul izza, ka sani fa innal izzata lillahi jami'a. Tunda kana neman izza a gurin waɗancan, to wallahi izza tana ga Allah ne baki ɗayanta, ba wanda ya zai baka izza. Kuma zaka gane cewa ECOWAS sun maka illar da a rayuwar siyasa ka ba taɓa maka irinta ba, wallahi sun matallahi. Domin ba yadda za a yi lissafi yadda da wannan. A lokacin da kai fa waƙa ne wani ɗan kudancin Najeriya wanda ake ce masa Idris Abdulkarim ya waƙa a kanka, ka ce an ci mutuncinka, ka ce ba a yadda ba, waƙar ma aka sa dokar jinta. Ok, mutuncinka ya fi mutuncin, wato shugabannin ECOWAS da alƙalan ECOWAS suna son su nuna mana mutuncin Tinubu ya fi mutuncin Annabi. Domin yau an yi waƙa akan taɓa mutuncin Tinubu, amma an ba da damar jami'an tsaro in sun ga wanda ke jin waƙar, balma mai waƙar ma yanzu in na ji labari da neman sa ake ruwa a jallo ya aikata laifi saboda ya yi waƙar cin mutunci ga Tinubu. Amma ECOWAS tana fitar da jawabi na cin mutunci ga Annabi. To na rantse da Allah, duk wanda ya kunna waƙar Idris Abdulkarim ma ya ji da zummar tunda ECOWAS ta halatta a zagi Annabi faɗin albarkacin baki ne, in ka ji waƙar da Idris Abdulkarim ya yi dan bakanta wasu Tinubu rai, kana da lada a gurin Allah. Ni ne nan na faɗa. Dan wannan waƙar ya kamata ma ta zama cewa duk wani masoyin Annabi ya sa ta ya ji waƙar da aka hana ji saboda Tinubu, ya kamata ku sa ta ku ji. Saboda haka ya rage naka, saboda mun ce ai tunda kuka ce ruwan ba zai tafasa ba, naku ko limlim ba zai ba. A lokacin da aka ce zagin Annabi faɗin albarkacin baki ne, amma waƙa akan taba mutuncin, waƙa akan faɗin abin da Tinubu yake yi na zalunci a arewacin Najeriya ko in ce a Najeriya gabaki ɗaya, laifi ne. In ma mutum ya saurari waƙar a kama shi. To wallahi jin wannan waƙar ma yanzu duk wanda ya ji wallahi yana da lada. In ka ji ne saboda shugaban ECOWAS ƙarƙashin gwamnatinsa an halatta a zagi Annabi ba matsala ba ne, faɗin albarkacin baki ne. To kai ma jin wannan waƙar wallahi faɗin albarkacin baki ne, in an ji ta ma lada za a samu a gurin Allah. Kuma wallahi ba na jin waƙa, amma wannan waƙar daga yau zan fara sa wannan jin ta a wayata. Memory na ba waƙa ko ɗaya, amma sai na sa wannan waƙar saboda wallahi ni ina rai ma in na ji ta sai an ban lada a gurin Allah. Tunda a lokacin da Annabi za ku dinga gaya wannan maganar, amma ku magana akan ku. Abin da zan rufe da shi a ƙarshe ƙarshe, akwai shugaban ƙasa wanda yake in mutakabbiranci kuke ji da shi da zalunci da rashin mutunci da kafirci ya fi ku, shine shugaban ƙasar Rasha, Putin. Akwai magana da Putin ya shekara ɗaya da suka wuce. Putin ya ce yana ba wa shugaban turawan yamma, shugabannin European countries, ya ce yana ba su shawara. Shawarar da yake ba su shine idan ana son duniya ta zauna lafiya, in ji Putin. Putin ya ce dole ne ya zama wajibi sai in an sa dokoki akan zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Putin ya ce domin musulmai na girmama Annabi, ba za su yarda a zage shi ba. Putin ya ce tunda zagin Annabi na ya motsa duniya, to ya kamata a sa doka a daina. Putin ya faɗi wannan a matsayinsa na in arnanci ne ya fi ku. Shi Putin ma a ka'idar su su ƴan Rasha ba su yarda da Allah ba, ba su yarda akwai Allah ba. Amma Putin ya ce a babi na a girmama wanda musulmi ke girmamawa, Putin ya ce a daina zagin Annabi. Amma a yau 'yan ECOWAS ku ne za ku ce a zagi Annabi faɗin albarkacin baki ne. To lallai wallahi tallahi muna tabbatar muku wannan magana taku da kuka faɗa magana ce ta In Allah ya so ya yadda, Allah mun kawo ƙarar su gurinka. Ya Allah, wannan ƙungiyar ta ECOWAS, ya Allah, sun ɗora. Allah, dama ka san halinsu kuma ka san me suke yi. Ya Allah, tunda sun bayyanar da ɓarnar su a fili, ya Allah, muna roƙonka. Allah, duk wani abu da kake amfani da shi wajen wargaza ƙungiya, Allah ya amfani da shi wajen ka wargaza ƙungiyar ECOWAS. Allah, duk wani rashin haɗin kai da dama ba su da shi, Allah ka ƙara musu rashin haɗin kai, ƙungiyar ta wargaje domin ba ta da amfani. Domin dama kar ku yi tsammanin za ku ji maganganu masu laushi daga gurinmu ko kaɗan, ba za ku taɓa ji ba. Ba za ku taɓa sauraron su ba, kuma ba za ku taɓa ji ba. Saboda me? Saboda kun taɓa wanda mu a gurinmu red line. Kun taɓa wanda a gurinmu duk wanda ya taɓa shi, kowaye shi, duk matsayinsa, sai ya ji maganganu a bakinmu irin waɗanda ba za su masa daɗi ba. Kuma dole ne haka ya kamata mu faɗa muku, saboda kuma ba ku ji kunyar gaya mana abin da ku gaya mana ba. Kuma da wannan lalle muke jan hankali gare ku. Wallahi ku sani, duk maganar da ta shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku yi taka tsantsan da ita in kuna son zaman lafiyan ƙasashen ku na Afirka. Domin ku kan dama mutanen banza ne ku, ba ƙaunar zaman lafiyan Afirka kuke ba. Dama ba ku taɓa kawo wani zaman lafiya ba, saboda haka ba za ku ƙaunace shi ba. To saboda haka da wannan muke addu'a ta Allah subhanahu wata'ala ya wargaza wannan ƙungiya. Kuma Niger da Mali da Burkina Faso da suka fita daga ƙungiyar ECOWAS, Allah ya musu albarka. Niger, Mali, Burkina Faso, kar ku dawo ECOWAS. Domin already Allah ya tsine mata albarka, kuma na rantse da Allah wargajewa za ta yi. In ma kun dawo, wallahi summa tallahi sai sun ciyar da ku baya, abin da kuke nema a duniya ba za ku samu ba. Domin sun ɗauko hanyar da duk abin da suke buƙata sai Allah ya hana su. Kuma za mu ci gaba da yi musu bakar addu'a. Wallahi ƙungiyar har abada ba za ta taɓa ci gaba ba, ba za ta taɓa zuwa ko ina ba. Kuma a ƙarshe abin da na saba faɗa, waɗannan maganganun duk waɗanda suka yi daɗi, in kun isa ku harbe ni, ku banni da rai. Ba na buƙata, domin mu akan Annabi muna gaya muku, mun ba da jininmu, mun ba da dukiyarmu, kuma duk abin da muke buƙata mun ba da shi. Kuma duk wanda ya taɓa, ya ɗaga mana ƙafa kan ya taɓa mutuncin Annabi, mun taɓa nasa mutuncin. Wanda ya ɗaga mana ƙafa, Allah tsine masa albarka. Na faɗa kuma na maimaita. Wannan kenan.